Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Yan uwa masu kallon sauraron mu, ga mu a wannan cibiya mai suna Darut Tarbiyya wa Thaqafatul Islamiyya. A wannan cibiya ta ce cibiyar da ake ɗaukar marayu a kyauta, wanda kuma insha Allah da ikon Allah da amincewa ta za a karantar da su littafin Allah a kyauta a tsawon shekara 3. Ɗan uwana mai girma, ka yi ƙoƙarin zuwa taka gudunmawa ta kowace hauci, inda Allah mai sarki ya taimake ka, ya baka dama kamar yadda ya baka lafiya ba tare da an nemi shawara da kai ba, ka kai ƙoƙarin ɗan uwana mai girma ka cewa ka ba da taka gudunmawa. Domin ita tafiya ta marayu kuma taimakon gudunmawa na marayu taimako ne kai da kai. Taimaki kanka ɗan uwana da lokacin da kake da dama, dukiyarka, ƙarfinka, shawarorinka, kai ƙoƙarin ka ba da su da gudunmawar addini. Domin me? Wata rana ba kai ba ne, wata rana ko da kana so ka ba da gudunmawa ba ka doron duniya, ba za ka ba da gudunmawa. Da haka ɗan uwana mai girma, gudunmawar da ake nema a wannan cibiya mai albarka shi ne na farko, ka ɗauki nauyin maraya ko da ɗaya ne, ka ciyar da shi, ka shayar da shi, sutura kuma kayan makaranta ko makamanta da wannan. Da haka ɗan uwana mai girma, ana buƙatar kai ƙoƙarin ka taimaka maraya ɗan abincin da ke gare ka, suturar da ke gare ka, musamman wannan lokaci da muke ƙoƙarin tunkara na sallah idi da ƙarama, domin me? Ɗiya marayu su fito yadda ɗiyanmu suka fito cikin sutura mai kyau da sanyin zuciya da jin daɗi da annashuwa. Ɗan uwa mai girma, wannan cibiya mai albarka tana karantar da marayu ne a kyauta kamar da kai na faɗi. Kai kuma wace gudunmawa ce za ka badawa? Za ka sai musu uniform ne ka ba da kyauta? Cibiyar na lale marhaban da kai. Ko kuma a jirga kai komo daga gidansu zuwa makaranta ko ma wasu transfer ɗinsu, shi ce za ka ɗauka nauyin wannan? Ko ko a'a, akwai wanda suke kwana a nan. Shin za ka taimake su ne da wani abinci? Ko ko wani abin za ka taimake su a kansu? Ɗan uwa mai girma, wannan cibiya tana a garin Gusau, a nan jihar Zamfara, a nan shiyar Barakallahu, daura da hannun dama da gidan sojoji na sama. Ɗan uwana mai girma, ka bi silsila na wannan cibiya domin ka ba da taka gudunmawa da Allah da sarki ya taimake ka a kanta. Don haka Allah ka taimake mu, ka sa mu mu kasance masu hidimar addinin Allah, mu kasance masu hidima ga addinin Allah, masu hidima ga bayan Allah marayu. Allah ka sa haka, Allah ka ba mu muwafaqa. Assalamu alaikum warahmatullahi.